Imamu wa Ahmad. To anan kafin matsa gaba shine babin da ke cewa haramun ne ga suwa ne, mu ba haramun bane, ba haramun ne ga suwa ne ba. To akwai mentality da ke damun mutane kan dokar Allah. Ko kun fahimta? Yanzu ba mun karanto jawabi akan ɗage wando ba, sai na gaya muku akwai wanda suke cewa ta malamai ne. Ai kiyaye wando kar ya wuce ido kafa ta malamai ce. Shi wannan hukuncin bai hau kanshi ba tunda shi ba malami bane. Amma kuma shi wane ne? Musulmi ne. Amma shi kuma annabi da ya tafi faɗin nassan, ai bai ce da malamai yake ba, da al'umma shi yake yi. To sai ga abubuwa na addini suka zana ce ai sai su wani. Ko ba haka bane? Zaka ji suna faɗi. Hatta yanzu misali abin da ya shafi dokoki, hatta iza hijabi, wannan shar'iyya, sanya hijabi. Sai ka gana cewa matan malamai su ne Allah ya wajabta musu sa hijabi. Eh? Ko ba haka suke cewa ba? A ke matan malam ne. Muku ba matan malamai ne. Kenan kaga hukuncin ba da su ba kenan, bai hau kansu ba. To hukuncin da malaman, tunda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul limi azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. To kaga ashe bai keɓanta kan matan malamai kadai ba. Ka gaya ma matanka da 'ya'yanka da kuma matan wa mumunai. To duk wanda ta ce na malamai ne, to ita ba mumina bane. Eh? Ta ce mu ba matan malamai bane. Zuwa wajen wa'azi sai a ce sai matan malamai. Sallah akan lokaci, mu matan malamai ne. Haka suke faɗi. Jin kiɗa da waƙa sai su ce ai ku matan malamai ne, ku ne ake cewa ku daina. Wallahi abin da suke faɗi kenan, ku ne aka lizumta mawa ku bari, mu ko ba lizumta mana ba. Wallahi wannan kalmar tana da hatsari. Barin gemu sai a ce wata malamai ne. Shi tunda ba malami bane ba zai bar gemu ba. Shi yanzu wannan nassin ba ta aiki a kansa. Amma da an zo nassin ƙara aure, to ba ta malamai bane, har da kowa da kowa. Ko ba haka bane? Sai ga haikan ana raya wannan sunna. A ce ai sunna ce, me yasa baka bari ka ce ta malamai bane? Sai ka aure guda ɗaya ka tsaya, ko kana da kuɗin ka ce ta malamai ce. Eh? To shi fa dokar Allah ba ta suwa da wane bane. A'a, yadda fa malamin nan zai riƙe dokar, kai ma haka zaka riƙe. Yadda in ya saba ya je wuta, kai ma zaka je wuta. Dan in ka je lahira ba za a ce wai saboda kai ba malami bane ko gidanku ba malamai bane, wannan doka ba za ta yi aiki akan ku ba. Kuskure ne wannan. Ku kaɓa ma iyaye ahalinku, ku kaɓa ma 'ya'yanku. Wannan tsokanar Allah ne. Domin kuna so ku ƙayyade abinda Allah bai ƙayyade ba? To in dai kun ce sa hijabi ko sallah akan lokaci ko shiga ta musulunci ko ɗage wando ko barin gemu ta malamai ce, to aljannan ma ta malamai ce, ba ta ku bace. Ko ba haka ba? In an zo aljanna sai ku ce ta malamai ce. Amma ya za a yi mu zo mu kiyaye za mu shiga aljanna kuma ku rarrafa ku ce da ku, bayan kun ce ta malamai ce? Sai an kiyaye wannan lafazin, yana da girma. Allah ta'ala ka kiyaye mu, Allah ka sa mu gyara. Sai alkabiratu sabi.